Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye kuna tare da shirin Kasuwa Gidan Albarka, wanda muke zagayawa a cikin jihar Zamfara da ma kewayen jihar Zamfara domin tattaunawa da mashahuran 'yan kasuwa wanda suka yi shura a nau'in kasuwanci. To yau dai mai kallon mu, kusan in ce ma mun yi babban kamu ne, saboda mun yi tattaki mun zo wurin wato ɗaya daga cikin maye-mayan 'yan kasuwanmu masu haɗawa da kuma gabatar da irin abubuwa da sun ka shahi gambuna da kuma gate gate, gana da dai sauransu. To muna maka, mu ne za mu ma barka da zuwa, ko kai za ka yi mana barka da zuwa?
Ku ne muku barka da zuwa.
To Alhaji wato Kabiru Abi Fa'ida General Enterprise, a kasancewar mun jima muna tattaunawa da kai kan abin da ya shafi harkar kasuwancinka. To yanzu ba mu sani ba wani sauyi ne aka samu a wannan hulɗa taku da kuke yi.
Eh, gaskiya, assalamu alaikum. An samu sauyi daban-daban, kala-kala. Saboda yanzu duk irin ka ce Turkish door, American Steel, Ghana door, to duk wadda za a bugo daga Germany ko ina, in ka zo na za ka isko ta mun buga ta. Kuma za ka ji waccan kamar quality, kuma mu ta mu iron ce, kuma ko iron ɗin 1.5. Inda za ka ga sun zo sun rantse da Allah in ga gambunan ba na ƙarhe ba ne. Sai mutum ya ƙwanƙwasa ja sai ya gano na ƙarhe ne. Kaga shi ma wannan ci gaba ne.
To kamar kun je a can ƙasashen waje ne kun yi wani course kuka gano kuka zo nan kuna yin su, koya abun yake?
Ba wani ƙasar waje da ka je, nan dai gida muka buga design a Jos, mu bugo design a Jos, mu zo nan mu haɗa. Shine kawai mun kai.
Kasancewa kana daga cikin manyan 'yan kasuwanni na abin da ya shafi harkar wato kujeri na 'yan makaranta da kuma su gate gate ɗin da dai sauransu. To ba mu sani ba mutum nawa ne ƙarƙashin ka yanzu haka wanda yake riƙa maka aiki?
Su 42 gami da ni 43.
Na'am. To ya kake kula da su?
Yau da muke kula da su, akwai waɗanda in sun yi aiki sun tashi sun haɗa bakin, in sun haɗa ƙofa ɗaya ko gate ɗaya, akwai abin da ake ba su. Kuma akwai waɗanda aka koya ma aiki, su ana ba su na abinci ne kawai. Akwai kuma waɗanda ka guga falin mashin kenan, su kuma akwai abin da aka sallama su. Akwai wanda ka fenti daban, akwai mai body filler daban, akwai mai sandpaper daban. Kowane in ya tashi abin da ya abin da aka biyan shi kenan.
Na'am, haka kuke gabatar da shi kenan.
Ƙwarai ko.
To ba mu sani ba, kasancewar wannan gwamnati suna hoɓɓasa kan abin da ya shafi kwangiloli na gyaran wasu abubuwa a jihar Zamfara. Shin ko suna ba ku aiki?
Eh, kamar ma'aikata guda biyu haka muna samun aikin su. Kamar UBEC Primary Board da Agile muna samun ayyukansu. Amma akwai wasu ayyuka manya manya waɗanda ba 'yan jiha an ka ba su, su wannan ba muka aikin su ba.
Kamar me da me?
Kamar investment. Wannan za ka ga 'yan Kaduna ne gaba ɗaya ka aikin. Kamar Yariman Bakura an ƙara aiki duk 'yan Kano ne. Kamar Stadium su kuma duk 'yan Jos ne.
Na'am. To wane kira za ka yi ga gwamnati da wasu
Eh, muna kira da gwamnati ta la'akari da wani abu ƙwara guda, saboda mu aka matsa mana biyan kuɗin raba nono. To idan ɗan Zamfara ya aiki ya ƙare, a nan Zamfara zai sai omo, zai sai sabulu, zai sai mai shafi, zai sai shinkafa, zai sai wake, zai sai taliya. Sannan waɗanda je kasuwa sai wurin su, su kuma za su je wurin wani su sai wani abu na more rayuwa. Kaga kuɗi za su yi yawo cikin jiha da komi da wani ya aiki ya ɗauke kuɗi ya tafi. Kiran da muka yi da cewa mu ne 'yan jiha, kuma mu ne shekara ta matsa mu ana cewa mu ba da kuɗin rabano. To a mutanen da an ka ba su aiki, in ma an ba su, to a ce musu ma'aikata 'yan jiha za su yi aiki. Kiran da muka son gwamnati ta yi ma mutanen da taka ba aiki kenan.
Na'am, abin da ya kamata kenan.
Ƙwarai.
To ba mu sani ba Alhaji, kasancewa ita wannan hulɗa taku kamar wani za a ce kamfani ne. To kuna sai ɗaya ɗaya ne ko kuna bayar da sari ne?
A mu dealers ne. Muna so kaya da Kano da Kaduna. Muna aiki da material ɗinmu, kuma in ka zo saye muna sayan maka.
Na'am. Kasancewar kayanka suna da sauƙi sosai. Duk inda an ka tai a jihar Zamfara, idan aka zo nan sai a ga ana samun ragin kuɗi da dama. To ba wani ƙalubale da kuka samu kan abin da ya shafi su sauran?
In babu shi, mun mai da memo ne, babu son mu ci dogon riba. Abu kaɗan in ka samu, in ka haɗa za ka samu ₦2,000 ko 3,000. Wani ya zo ya sai shida ko 10 ya tafi. Ce wani nawa ka sai abin ga kaza, sai ce kai ni wani shi ma zai sai, wani zai gani can sai. To abin da a taga mu kenan. Riba kaɗan ka sa, wani ya zo, wani ya kawo, wani ya kawo wani. Kamar yanzu 'yan kwangila na Agile. Ai in kan wani aiki ne wani zai sa Shi wani wani ma kaza ta yi wurin fa'ida, wallahi kaza kuma yana ma da su ƙasa. To shi ne kawai muka buga lissafi da shi, mun so kayan mu daga kamfani, mun haɗa kayan mu, kuma za mu sai cikin sauƙi, kuma za ka ga an samu an ruga da gudu kuma an ƙara su wani.
Na'am. To Alhaji, kasancewa wannan wuri naka yayi a ce masha Allah.
Alhamdulillah.
To ba mu sani ba, akwai ƙungiya da aka gare ku mai gabatar da wasu shirye-shirye. Kana cikinta?
A kamar ƙungiyar mu ta walda, ni ne chairman na jiha.
Na'am, har yanzu.
Har yanzu ni ne chairman na walda, kuma muna nan muna ta shirye-shirye na abubuwa. Sannan kamar ofis ɗinmu da ta ƙone a nan gidan Aminu Makaranta, gwamnatin jiha ta taimaka mana da wani abu sosai saboda kayan mu da sun ƙone da laptop laptop ɗinmu da kujerunmu da komi. Da kuma mun gyara ofis ɗin yanzu, muna godiya.
To dangane da abin da ya shafi shi wannan kasuwancin naku gaba ɗaya, ba mu sani ba ko kana da wani saƙo ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Eh, saƙo na ƙwara guda ne. Da duk wanda ka kwangila ko aikin gidan shi ko menene, duk abin da ya san yana iya yi, ana iya mashi Kano ko Kaduna, wallahi nan muna iya yi ne har da haka nan. Saboda an yi an nuna a kawo mana gyara, mu kuma muna dariya. To saboda haka ko mutum ya tai Kano ko Kaduna, ya zo ya fara diba kayan mu. In ya diba ya gani, nan zai yanke hukunci da wanda za a tura shi ya je ya so Kano ko Kaduna. Saboda an tsaya an yi anki ingantacce, kuma an ba da finishing mai kyau. Kuma ba ma dai sai na haɗe mutum da ya zo ya diba ya gani da
Gani ya kori ji kenan. To Alhaji, cikin abinci wanda ka so?
Kai, ina son shinkafa da miya da wake da salad.
To nama fa?
A naman rago. Ina son naman rago sosai.
Amma da farfesun kifi?
A naman rago ne kawai ba.
To me ya faranta maka rai?
In ga ana in ji alert, in ji alert na shigowa. Wallahi ko ni faranta mini rai. In ji alert ana ɗaukar kaya, in ji alert ana ɗaukar kaya. Eh, ya yi komai faranta mini rai.
To muna godiya da lokacin da ka bamu muka tattauna da kai a wannan shiri da muke gabatarwa na wato tattaunawa da 'yan kasuwa, wanda muka yi ma suna Kasuwa Gidan Albarka. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah Ubangiji ya ƙaro kasuwa mai albarka.
Amin.
Muna maka fata alkhairi a duk lokacin da kake gabatar da wasu abubuwa naka da mu baki ɗaya da jihar mu baki ɗaya.
Ina godiya.
Suna.
Assalamu alaikum.